Ni kuma ban ma san yana yi ba. Na shafa'a da kallon kaina ta madubi. Takowa ya har inda nake ya kama gashin kaina, a tsorace na juyo da niyyar zan gudu. A nan muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Riƙe ni ya yi ganin yadda na tsorata, ni kuma da sauri na saka tafukan hannayena na rufe fuskata. Na ji kunya yadda Yaya Usman ya tarar da ni, saboda rigar ta lafe jikina har ana ganin shatin breast ɗina ya fito. Yana ta ƙoƙarin janye min hannuna amma na ƙi yarda. Saka min hannuna ya ban ankara ba na ji ya ɗauke ni. Cak kamar wata 'yar tsana. Bai dire ni ko ina ba sai kan kujerar falo. Idanuna na rufe na kasa buɗewa saboda kunyarsa da ta diran mini. Gurfanawa ya a gabana ya kamo hannayena. "Pretty, kunyar mecece haka?" Shiru nai saboda yatsunsa da ya saka yana wasa da tafin hannuna. Wani abu nake ji yana min yawo a cikin jikina, tsigar jikina sai tashi take. Ganin yanayin da na shiga ya sa shi ya sakar min hannuna ya je ya ɗauko ledar abincin da ya siyo mana tare da plate da cokali. Kusa da ni ya dawo ya zauna kan kafet ɗin da ke shimfiɗe a falon. Ya buɗe abincin ya zuba a kan plate ɗin, shinkafa ce da miya da kayan lambu da naman kaza da lemon juice na kwali da ruwan gora. Sai da ya gama haɗa komai kana ya ce, "Pretty, zo mu ci abinci." A hankali na sauko na zauna kusa da shi ina faman kare jikina da hannu. Shi kuma Usman ta gefen ido yake kallo na, duk abin da nake yi bai kula ni ba. Ya fara cin abincinsa hankalinsa kwance. Ganin ba ni da niyyar cin abincin ya sa da kansa ya fara bani a baki. Nan ma na ƙi ci. "Pretty, ko ki ci abincin nan ko na yi miki ɗori." Kallonsa na yi ganin babu alamar wasa a fuskarsa. Dole ya saka na saka hannu na fara cin abincin a takure, saboda ban saba cin abinci tare da kowa ba. Abincin kirki ya ci ba, ya tashi ya shige bedroom. Sai a lokacin na samu damar sakin jiki na ci abinci sosai na sha ruwa. Na tattara kayan wuri ɗaya sai na kai su kicin. Na dawo na shiga bedroom da niyyar canza kayan da ke jikina, ban gan shi akan gado ba. Motsin ruwa na ji a bayi, wanka yake, da sauri na fara tuɓewa kafin ya fito ya ganni. Riga na fara cirewa, ina ƙoƙarin cire wando na ji ya turo ƙofar banɗaki. Ya fito ɗaure da tawul a ƙugunsa. Ɗayan hannunsa kuma riƙe da wani tawul ɗin yana goge kansa. Kamar na fasa ihu haka na ji, yau wani irin abin kunya ne na aikata? Usman ko turus ya ja ya tsaya kamar wani soko yana kallona. Yadda ƙirjina ya ciko yayi kyau. Ya ma kasa ƙarasowa tsakiyar ɗakin, ni kuma sai a lokacin na samu dama na ja bargon da ke kan gado na rufe jikina cike da kunya. Ganin da Usman ya yi min haka ba riga, ɓangaren Usman kuwa wani feeling ne ya dirar masa da bai taɓa ji ba. Duk da ya san shi mutum ne mai ƙarfin sha'awa, amma bai taɓa jin irin ta yau ba. Juyawa ya koma ban ɗaki, dafe mararsa yayi da ke masa ciwo. Idan da sabo ya saba da ciwon mara, sai dai ya sha magani kawai saboda guje ma aikata zina. Ganin ya koma ban ɗaki, da sauri na ɗauko abayar da ya siyo min na saka tare da mayafinta na fice daga ɗakin. Na je falo na kwanta tare da rufe idanuna. Ina tunanin abin da ya faru yanzu har bacci ya ɗauke ni. Usman na komawa ban ɗaki ruwa ya kuma sakar ma kansa. Shi dai iya rayuwar da ya yi har ƙasar waje ya ga mata kala-kala har masu kawo masa kansu, amma bai taɓa jin sha'awa ba sai ta Pretty. Ga ta ƙaramar yarinya da yanzu take girma, ga shi yana buƙatar mace amma ba zai iya kusantar ta ba saboda ganin da yake ta mai ƙanƙanta. Wata zuciyar ke ce masa ka yi romantic ɗinta ko za ka rage zafi, wata zuciyar ta ce girman ka zai faɗi a wurinta. Haka dai ya fito yana ta saƙe-saƙe. Har ya fito ya shirya cikin jallabiya baƙa da hula, ta yi matuƙar haska farar fatarsa, ya feshe jikinsa da turare ya fito saboda an fara kiran sallar magariba. Tsayawa ya yi yana kallon yadda nake bacci da hannu cikin bakina kamar wata baby mai shan nono. Wayarsa ya ɗauko ya fara ɗauka ta a hoto sannan ya tashe ni ya fice masallacin da ke unguwar. Alwala na yi nema na tada sallah, bayan na idar na yi shiru ina tunanin ƙauyenmu Da yanzu ina can cikin duhu da sauro ko cikin ruwan sama. Wani lokacin idan muguntar Inna ya motsa, rufe ɗakin take yi ta turo ni waje in ta yin kuka. Ina roƙonta saboda ina da tsoro sosai. Wani lokacin sai ta yi bacci sai in lallaɓa in shiga ɗakin in kwanta. Idan asuba ta yi ta ganni ta yi min mugun duka. Ina nan zaune har aka fara sallar isha'i. Na yi na koma falo na zauna ina jiran Yaya Usman ya dawo, na fara jin tsoro. Ban jima da zama ba ya dawo ɗauke da wata leda a hannunsa. Da sallama ya shigo, na amsa tare da dukawa ina gaida sa. "Yayana, ka dawo lafiya?" "Lafiya lau," ya amsa a taƙaice. Ya kunna kayan kallo saboda akwai wuta. Ya ɗauko remote ya zauna kan kujera yana canza channel. Boom TV ya saka yana kallon waƙoƙin da suke sakawa. Mata ne da maza. Matan na sanye da irin kayan da Yaya Usman ya siyo min. Namijin da take rawa da shi sai taɓa mata jiki yake. Ni kuma duk kunya ta kama ni, na kawar da kaina. Shi kuma ko a jikinsa, hankalinsa ma baya wurina. Miƙewa na yi zan shiga bedroom, na ji ya ce, "Zo nan Aisha." Waigowa na yi amma na ga har yanzu fuskarsa na kan TV. A hankali na taka har wurin shi na tsaya. Jawo ni yayi na faɗa jikinsa har fuskar mu na haɗewa guri ɗaya. Ɗagowa na yi ina kallonsa, bai kula ni ba. Sai hannunsa da ya saka ya gyara min kwanciya a jikinsa. Yana shafa gadon bayana kamar wata 'yar bebi. Lafewa na yi a jikinsa ina shaƙar ƙamshinsa har bacci ya ɗauke ni. Shi kuma Usman ganin ta yi bacci ya zare ta daga jikinsa. Ya kai ta bedroom ya kwantar da ita, ya dawo falo. Ya yi kwanciyarsa tare da kashe hasken falon. Shi ma bai jima da kwanciya ba bacci ya ɗauke sa saboda gajiyar tafiya. Indo kuwa bacci take sosai cikin kwanciyar hankali. Zabura ta yi cikin magagin bacci ta fasa ƙara tare da fashewa da kuka. Jikinta har karkarwa yake saboda firgici. A hankali yake jiyo sautin kukanta. Tashi ya yi tare da kunna hasken falo ya nufi bedroom ɗin da take. Ya kunna mata haske. Zaune ya tarar da ita a tsakiyar gado. Gashin kanta duk ya hargitse. Ai tana ganinsa da gudu ta yi wa jikinsa ta fashe da sabon kuka. Bayanta ya fara shafawa alamar ta yi shiru. Ko magana ya kasa saboda har cikin kansa yake jin kukanta. A hankali ya janye ta daga jikinsa saboda ya gaji da tsayuwa, amma ta riƙe sa gam kamar za a ƙwace mata shi. "Pretty, bari mu zauna mana, ba tafiya zan yi ba kin ji." Da ƙyar ya samu ta bari ya ja ta bakin gado suka zauna, tana ƙara maƙalewa jikinsa. Gaba ɗaya ta birkice masa, ya rasa me ke damunta. "Pretty, faɗa min me ke damunki." Shiru ta yi masa, shi ma bai kuma tambayar ta ba. Addu'a ya shiga yi yana shafa mata a kanta. Gumi ne ya jiƙe mata fuska duk da esin da ke aiki a ɗakin, amma gumi take. Bayan 'yan mintuna bacci ya ɗauke ta, amma tana maƙale a jikinsa. Shi ma bacci ne ya ɗauke sa, sai da aka kira sallar asuba ne sannan ya tashe ta. Zare ta ya yi daga jikinsa, ya shiga banɗaki ya yi wanka tare da ɗauro alwala. Ya zo ya sake tashin ta ya nufi masallaci. Bai dawo ba sai da gari ya fara haske. Ya dawo kicin ya shiga ya kunna gas ya soya musu wainar ƙwai da kuma ruwan tea. Bayan ya kammala kana ya shige cikin falon. Tsayawa ya yi cike da mamaki yadda an gyara falon komai tsaf kamar ba shi ne suka hargitsa ba. Bai ida shan mamaki ba sai da ya shiga bedroom, shi ma kamar falon komai a gyare. "Barka da safiya yayana." Ɗagowa ya yi suka haɗa ido, "Masha Allah," ya furta. Bayan ta yi sallah ta gyara gida, wanka ta ta saka wasu riga da siket masu launin ja da baƙi. Sai jan baki da ta saka red, ta yi masifar kyau. Dama haka ta iya kwalliya, dama rashin gyara ne ya hana asalin kyanta ya fito. Ashe ba komai ya gani ba lokacin da tana ƙauye. Sai da ta koma gaida sa sannan ya dawo daga duniyar tunanin da ya shiga. "Lafiya lau Pretty na, fatan ke ma kin tashi lafiya." Da kai ta ba sa amsa, shi kuma ya shige banɗaki ya yi wanka. Ita kuma falo ta dawo ta zauna tana jiran fitowarsa. Bayan ya fito wanka ya shirya cikin wata dakakkiyar shadda fara ta sha aikin sirfani, sai hula baƙa mai ratsin farfari. Ya feshe jikinsa da turaruka masu masifar ƙamshi. Tun kafin ya fito ƙamshin turarensa ya fara iso mata. Ɗagowar da ta yi tana kallon ƙofar ya yi daidai da fitowarsa.
Wow! Allah ya yi halitta, kyau iya kyau, saboda duk kyan Indo ko kama kafar Usman ba ta yi ba. Gaba ɗaya dai ya tafi da imaninta kamar ba taɓa ganinsa ba. Sai da ya hura mata iska kana ta dawo hayyacinta. Cike da kunya ta saukar da kanta ƙasa tana wasa da zoben hannunta da har ya fara matse mata yatsa. Wani tsohon zobe ne da ƙanwar mamanta Maryam ta saka mata shi, ta ce mata kar ta yarda ta cire sa, na mamanta ne. Ƙura ma zoben ido Usman ya kamar ya taɓa ganin irin zoben a hannun wata mata. Komai na zoben iri ɗaya da na matar, amma ina ya santa. Yana son tuna wani abu amma ya kasa. Kansa ne ya fara sarawa, nan da nan wani zazzaɓi mai zafi ya taso masa. Ya saka hannu ya dafe kansa tare da karanta addu'o'i. Kan kujera ya zauna ya lumshe shanyayyun idanunsa masu kama da mai jin bacci. A hankali ciwon kan ya fara tafiya har ya daina jinsa gaba ɗaya. Ajiyar zuciya ya sauke kana ya ce, "Pretty, je kicin ki ɗauko kayan da na haɗa." Tom ta ce kana ta tafi ta ɗauko. Tea ya haɗa musu mai kauri suka sha da wainar ƙwai. Bayan sun kammala ya ce ta ɗauko mayafin abayarta ta zo su fita cikin gari. Cike da farin ciki ta je ta ɗauko mayafinta. Fita suka yi, ya rufe ko'ina na gidan, suka shiga mota suka bar unguwar. Borno. Wata babban mace ce cikin shiga ta alfarma. Daga wuyanta zuwa hannayenta duk gwalagwalai ne. Zaune take cikin wani ƙaton falo na alfarma. Ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, ta zuba ma ƙaton talabijin ɗin da ke manne a bango ido. Faɗar irin dukiyar da aka zuba ma falon ɓata lokaci ce. Ni dai abin da na ce, duk wanda ya mallaki irin dukiyar da ke cikin falon nan ya gama samun duniya, sai fatan samun lahira mai kyau. Ga dukkan alama hankalinta baya kan kallon tibin. Ta shiga duniyar tunani. Hajiya Hauwa'u kenan, uwar gidan Alhaji Ahmad. Hamshakin ɗan kasuwa wanda ke kasuwancin gwalagwalai har ƙasashen ƙetare. Ba iya nan ya tsaya ba, yana harkar gine-gine. Kana yana da kamfani a ƙasar Burtaniya wanda ya saka sunan babban ɗansa Usman. Wani ɗan matarsa ta biyu ne ke gudanar da harkokin kamfanin. Alhaji Ahmad Sani Yarima haifaffen ɗan Borno ne, asalinsa Kanuri ne. Mahaifansa duka Allah ya yi musu rasuwa. Daga shi sai ƙanwarsa Sakinat, wadda ke aure a ƙasar Turkiyya, inda a can ne ya je kai mata ziyara ya haɗu da uwar gidansa Hauwa'u. Nan suka ƙulla soyayya mai ƙarfi. Ya sha fama kafin mahaifin Hauwa'u Malam Yusuf ya amince, da ƙyar ya yarda ya bashi aurenta, saboda su biyu kaɗai Allah ya bashi. Hauwa'u ce babba, sai ƙanwarta Nimra. Mahaifiyarsu ta rasu wurin haihuwar Nimra. Malam Yusuf haifaffen ɗan Turkiyya ne shi da matarsa da yaransa. Yana da tarin dukiya wanda shi kansa bai san iyakarta ba. Haka dai mijin ƙanwarsa ya karɓar masa auren Hauwa'u. Bayan an kammala komai, Malam Yusuf ya raba dukiyarsa biyu ya ba ma Hauwa'u rabi. Ana gobe za su bar ƙasar su dawo Najeriya, cikin dare ciwon ciki ya kama Malam Yusuf ya rasu. Sun shiga tashin hankali sosai. Bayan sati ɗaya da rasuwar Malam Yusuf, mijin Sakinat ya taimaka musu suka haɗa dukiyar mahaifinsu suka dawo Najeriya. Nimra ta sha kuka ganin ta bar ƙasarsu ta asali. Bayan sun dawo Najeriya, Nimra da Hauwa'u suka yanke shawarar ba ma Alhaji Ahmad dukiyarsu ya juya musu kar ta lalace. Da farko bai yarda ba, sai daga baya ya nemo lauya aka yi komai a rubuce. Dama Nimra ta kammala karatunta, a zaune take kawai a gida. Alhaji Ahmad soyayya suke zubawa shi da matarsa. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har Allah ya ba ma Hauwa'u juna biyu. Murna wurin Alhaji Ahmad da 'yar uwarsa da Nimra ba a magana. Kulawa take samu sosai wurin mijinta da ƙanwarta. Har ciki ya isa haihuwa ta santalo ƙaton ɗanta namiji mai masifar kyau, gashi kamar su ɗaya da Nimra. Babu inda ya baro Nimra, kamar Nimra ce ta haife sa. Murna wurin Alhaji Ahmad ba a magana. Na yi ma yaron huɗuba da suna Usman. An yi taron suna lafiya, Sakinat da mijinta da yaranta sun koma Turkiya. Komai na Usman Nimra ce ke masa, ko bacci tare suke, gashi ba da rigima. Alhaji Ahmad har mamaki yake irin shaƙuwar da ke tsakanin Nimra da Usman. Hauwa'u ce ta ce ma Nimra ta bar mata Usman duniya da lahira. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har Usman ya kai shekaru 3. Lokacin ya yi wayo sosai, ga ƙiriniya, ko ina zuwa yake. Ga magana ta zauna raɗau a bakinsa.
Dole Alhaji Ahmad ya kai sa makaranta. Akwai wata maƙociyar su Nimra mai suna Fatima, tana son Nimra sosai, har Nimra na shiga gidanta kamar yadda Nimra ta saba. Bayan ta gama taya yayarta aiki, ta yi wanka ta je gidan Fatima su yi fira, har tana koya mata yaren Turkiya. Tana zuwa bakin ƙofa suka haɗu da Fatima za ta fita kasuwa. Nimra ta ce za ta je ita ma. Haka Fatima ta ja su a mota suka tafi kasuwa. Bayan sun isa kasuwa sun gama siyayya sun fito riƙe da kaya za su shiga mota. Sallama suka ji a bayansu. Tare suka waiga suna amsa sallamar. Wani mutum ne babba, ba za a kira sa da matashi ba saboda yadda nau'in jikinsa yake. Ba laifi kyakkyawa ne, Bafulatani. Cike da ƙarfin gwiwa ya gaida su. Suka amsa, kana ya ce, "Idan ba damuwa ina son magana da wannan," ya nuna Nimra. Fatima ta ce, "Ba damuwa, amma kar ka daɗe, sauri muke." Godiya ya yi mata, kana ya gabatar ma da Nimrar kansa. "Sunana Abubakar Ardo. Ni ina zaune a cikin ƙauyen Jigawa. Ina zuwa nan ne kasuwanci, fatan za ki karɓe ni." Shiru ta tun da ya fara magana take kallonsa, yadda yake magana cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Tsintar kanta ta yi da yi masa murmushi ta juya za ta shiga mota. Ya biyo ta yana faɗar, "Baki ce komai ba." Tsayawa ta yi tare da saka hannunta cikin jaka ta ɗauko katin adires ɗin gidansu ta bashi tare da shigewa mota. Kallonta kawai Fatima ta yi tana mamakin sa'ar da wannan mutumin ya samu wurin Nimra. Saboda sun sha fita maza da yawa suna haukar son Nimra. Manyan 'yan kasuwa da masu kuɗi da 'yan siyasa, amma babu wanda ta taɓa kulawa. Sai wannan, da dukkan alamu talaka ne. Tana wannan tunanin suka iso gida. Nimra ta yi mata sallama ta shige gidansu saboda ta san Usman ya kusa dawowa makaranta. Tana shiga ɗakinta ta shige saboda ta ga motar Abban Usman, ta san yayarta tana wurinsa. Wanka ta ta koma tare da kwanciya a kan gado. Tana tunanin mutumin da suka haɗu da shi ɗazu. Tashi ta yi kamar wacce aka tsikara ta fito falo tana jiran yayarta. Bata jima da zama ba Usman ya dawo daga makaranta, da gudu ya zo ya rungume ta. Ita ma rungume sa ta yi sosai a jikinta. Kana suka saki juna. Usman ne ya ce, "Ummina, ya kike?" "Lafiya lau yaron kirki, fatan ka yi karatu sosai." Ɗaga mata kai yayi. Kana ta ja hannunsa suka haura sama. Ta yi masa wanka. Bayan ta kammala shirya Usman, yayarta bata fito ba, shi ma yaron bai damu ba saboda ya fi shaƙuwa da Nimra fiye da ummansa. Abinci ta bashi sai da ya ƙoshi, kana ta kai shi Islamiyya ta dawo. Dawowarta ya yi daidai da zuwan Abubakar ƙofar gidansu. Mai gadi ya hana masa ya shiga. Sallama ta yi masa ya amsa, kana ya ta yi mishi jagora zuwa cikin gida. Falon baƙi ta aje sa, sannan ta yi cikin gida ta kawo mai abin motsa baki. Jus ta kawo masa da ruwan gora masu sanyi. Gaisawa suka ƙara yi, kana ya fara magana da. Farko dai na gabatar miki da kaina, to maganar gaskiya Nimra son ki nake kuma auren ki nake son yi idan kin amince, amma fa ni talaka ne ba mai kuɗi ba. Ina dai da rufin asiri, ban san ya za ki ɗauke ni ba saboda na san kin fi ƙarfina. So ne kawai da baya duban yanayi da matsayi. Amma fa ko baki amince ba, na gode da karramawar da kika yi min ba tare da kin wulaƙanta ni ba. Murmushi Nimra ta yi kana ta ce, "Na ji bayaninka, ka bani kwana 2 insha Allah zan neme ka." Shiru yayi kana ya miƙe zai tafi tare da yi mata sallama akan bayan kwana 2 zai dawo ya ji shawarar da ta yanke. Ya yi tafiyarsa, ita ma kuma ta shiga cikin falo tarar da yayarta zaune tana karatun Ƙur'ani. Wuri ta samu kusa da yayarta ta zauna tana jiran ta kammala karatun su yi magana. Ɓangaren Abubakar kuma cike da fargaba ya koma masaukinsa, anya Nimra za ta yarda ta aure sa? Da wannan tunanin ya ida wuni har dare. Nimra kuwa bayan yayarta ta kammala karatu, mai da hankalinta ta yi gun ƙanwarta ta ce, "Ummin Usman, lafiya dai? Na ganki cikin farin ciki, me ke faruwa?" Nimra ta ce, "Anti, wani bawan Allah ne na haɗu da shi da muka fita kasuwa ni da Fatima. Yana da hankali sosai wallahi, kuma ya kwanta min a rai." Nan dai ta kwashe duk yadda suka yi ta gaya mata. Kana ta ɗora da cewa, "Har ya zo guri na ɗazun kina tare da Abban Usman, shi yasa ban kira ki ba. Amma na ce masa bayan kwana 2 ya dawo zan faɗa masa shawarar da na yanke." Shiru Hauwa'u ta yi. Can dai ta ce, "Yanzu dai zan gaya ma Abban Usman idan ya dawo a fara cikakken bincike a kansa kafin alaƙar ku ta yi nisa." "Ba damuwa anti."
Fira suka shiga yi sosai kafin a kira sallar magariba kowannensu ya tafi wurin yin sallah. So masu saurare, duka duka a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna So. Sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ce taku har kullum Hafsat Idris Adan mai gwanjo.